Jikin ɗan adam. Na ɗaya, ana dafa ganyen zogale da zuma a sha kamar shayi domin maganin olsa. Na biyu, ana shafa ɗanyen ganyen zogale a kan goshi domin maganin ciwon kai. Na uku, ga wanda ya yanke ko ya sare ko wani ƙarfe ya ji masa ciwo, zai shafa ɗanyen zogale, insha Allah jinin zai tsaya. Na huɗu, ga mai fama da ƙuraje a jiki, ya haɗa garin zogale da man zaitun ya shafa. Na biyar, ana sanya garin zogale a kan wani rauni ko gyambo domin saurin warkewa. Na shida, sanya garin zogale a cikin abinci yana maganin hawan jini da kuma ƙara ma mutum kuzari. Na bakwai, ana dafa ganyen zogale tare da sa kanwa 'yar kaɗan domin maganin ciwon shawara. Na takwas, ga mai fama da ciwon ido zai ɗiga ruwan ɗanyen zogale, haka ma mai fama da ciwon kunne. Na tara, macen da ke shayarwa ta dafa furen zogale da zuma don ƙarin ruwan nono. Na 10, wanda ke fama da yawan fitsari wato cutar diabetes ya rinƙa shan furen zogale da citta kamar shayi. Na 11, idan aka tafasa furen zogale da albasa aka sha kamar shayi, yana maganin sanyi. Na 12, haka mai cin ɗanyen zogale yana maganin tsutsar ciki ga yara. Na 13, ana daka ganyen zogale da 'ya'yan ɓaure a sha da nono ko kunu, yana maganin ciwon hanta. Na 14, ga mai fama da sanyin ƙashi ko wani kumburi, zai soya 'ya'yan zogale a daka su sannan a haɗa da man kwakwa wato manja sai a shafa. Na 15, a daka zangarniyar zogale da 'ya'yan da ke ciki tare da kanumfari da citta, masoro da kuma kimba domin ƙarin ƙarfin ɗa namiji da sa masa kuzari, haka kuma yana ƙara wa mata nishaɗi. Na 16, a daka saiwar zogale da 'ya'yan kankana a sha da nono, yana maganin tsakuwar ciki wato appendix. Na 17, haka kuma mai fama da typhoid da malaria da kuma ciwon basir ko shawara zai iya yawaita shan ruwan dafaffen zogale domin samun sauƙi. Allah mun gode maka da ka albarkace mu da ganyen zogale.